بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yan uwa masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, kamar yadda muka fara da muƙaddima jiya ta tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda na yi bayani cewa shi wannan karatu na tafsiri karatu ne wanda yake da sharuɗa da yawa, kuma akwai buƙatuwa sosai ga dukkan mutumin da ya ce zai fasara Alƙur'ani ya zama yana da alaƙa da waɗannan karatuttukan ko sama-sama ne, sannan kuma ya yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafe shi, ya ba shi wani haske wanda dukkan malamai sun tafi akan cewa ko da waɗancan ilmoma sun haɗu, to wala budda min nurin fi qalbil mufassir. A zaman da muke a nan ba wai zama ba ne na cewa cikin sharuɗan karatuttukan da aka zana mun sani, a'a, ko kaɗan. Sai dai abin da muke fata Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya katartar da mu. Al'umma suna da buƙatuwa ƙwarai da gaske cikin su san menene ma'anonin Alƙur'ani, domin wannan Alƙur'ani, kamar yadda muka sani, saƙo ne na Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga bayin shi, wanda saƙon nan yana gaya ma bayi ga abin da nake buƙata ko abin da nake farlantawa a kan ku, ga abin da na haramta a kan ku, ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata kar ku yi. To wannan saƙo matuƙar bai zo da yarenka ba, to za ka buƙaci ka san me ya ƙunsa. To wannan ne dalilin da ya sanya tafsirai suke ta yin yawa kullum. Kuma abin da na faɗa jiya, babbar abin kula shine dukkan malamin da zai yi tafsirin Alƙur'ani, to lallai kar ya ɗauka cewa zai iya faɗin ma'anoni kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi. A'a, almuhim dai abubuwan da suka bayyana a gare ka na fassarori daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da magabata, ka yi ƙoƙari ka isar da shi a yanda yake. Dan Allah dan Annabi, ga dukkan mutumin da zai yi tafsirin Alƙur'ani ya kiyaye abu biyu muhimmai. Abu na farko, yin shi cikin jahilci. Jiya mun faɗa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya fassara Alƙur'ani da ra'ayin shi, ya nemi wa kanshi wurin zama da kanshi a wuta. Abu na biyu, kar a sanya son zuciya. Son zuciya shine ka shiga cikin karatun Ƙur'ani da wani ra'ayinka da kake son dole sai ka samo masa hujja. To wannan zai sanya ka yi ta karkatar da nassoshi, ka yi ta karkatar da ayoyi, ka yi ta karkatar da dalilai, wai dole sai sun dawo sun ba da haɗin kai da daidai abin da kake buƙata. So da haka dukkan mutumin da zai yi tafsiri, dan Allah dan Annabi ya sani ba saƙon shi ba ne yake son ya isar wa mutane fa, saƙon Allah ne. Ba saƙon shi ba ne zai isar wa mutane, saƙon Allah ne. Dan akwai da yawa waɗanda suke laɓewa a bayan saƙon Allah su isar da saƙonsu. Saƙonsu kaza ne yake nufi. Saboda haka sai su karkatar da zancen na Allah dan yayi daidai da zancen su. To wannan fa ya zama ba saƙon Allah suke isarwa bayi ba, saƙon su ne suke isarwa bayi. Saboda haka ya zama wajibi a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da harshen mu, Ya katartar da kasadinmu, kuma ya sanya duka mun yi shi khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Labudda za a samu kusakurai, muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mana abin da muka yi kuskuren shi, albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al'umma, abin da aka ji daga bakinmu na daidai, wannan dacewa ce, datarwa ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da aka ji na kuskure, wannan daga mu ne. Muna fatan kar a ɗauka, duk abin da ya zama da kuskure ne kar a ɗauke shi, kuma a nema mana gafara Allah. Muna neman gafara Allah ga baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa jiya, zan yi magana a gurguje a kan shi kanshi Alƙur'anin da za mu fassara. Jiya na ɗan yi muƙaddima a kan shi tafsiri da sharaɗan da suka rataye ma tafsiri bakin gwargwado. Yau kuma zan yi magana a taƙaice akan shi kanshi Alƙur'anin da za mu karanta, wanda hakan zai ba mu dama mu san girman abin da yake tare da mu, kuma mu san tarihin shi kanshi Alƙur'anin, saboda mutane muna kallon Alƙur'ani gashi, sai wasu suna tunanin shi dama haka ya zo koya yake. Alƙur'ani, kamar yadda muka sani, littafin Allah ne tabaraka wa ta'ala, yana ɗaya daga cikin alkutubu samawiyya ko alkutubul munazzala, littafai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar guda 104, kamar yadda malamai suka tabbatar da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisan Abu Zarrin al-Ghifari radiyallahu anhu, wanda ya same shi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da littattafai guda 104. Waɗannan littattafai, daga cikinsu mafi bayyanarsu shine Alƙur'ani wanda aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai a Injila wanda aka saukar ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai Zabura wanda aka saukar ma Annabi Idris alaihi salatu wassalam, sai kuma Attaura wanda aka saukar wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan, ko in ce kafin nan, akwai littattafai guda 50 wanda aka saukar wa Annabi Shisu dan Annabi Adam, amma takardu ne, su ne suka zama. Akwai guda 30 da aka saukar ma Annabi Idris alaihi salatu wassalam, suka zama 80 kenan. Akwai suhufu Ibrahim guda 10, akwai suhufu Musa. A wata riwayar an ce Annabi Adamu ne aka ba, amma wata riwayar ta tafi cewa Annabi Musa ne, saboda shi zo suhufu Ibrahim wa Musa. Suhufu guda 10 da aka ba Annabi Musa kafin a bashi Attaura, in ka haɗa su ne littattafai guda 104. Waɗannan littattafai guda 104, gabaki ɗayan 103 nan, dukkaninsu, ma'anoninsu gabaki ɗaya yana cikin Alƙur'ani. Dukkansu ma'anoninsu gabaki ɗaya yana cikin Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa Alƙur'ani ya zama in ka riƙe shi ka wadatu daga dukkan wani littafi da Allah ya saukar kafin Alƙur'ani. Babu littafi ɗaya wanda yake da wani abu wanda ma'anan shi ya ƙunshe wannan abun wanda babu shi a cikin Alƙur'anin wannan namu wanda Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu. Komai da ka sani yana cikin wannan Alƙur'anin. Ƙari kuma sai aka samu abubuwan da ke cikin Alƙur'ani wanda babu shi a cikin waɗancan littattafan da suka gabata. Saboda haka ashe Alƙur'ani idan ka riƙe shi ka riƙe dukkan littattafai, amma in ka riƙe dukkan waɗancan littattafan da za ka same su, ka riƙe su su duka 103 nan kamar Alƙur'ani, to akwai abubuwan da yawa wanda babu a cikin waɗancan. Amma in ka riƙe Alƙur'ani, duk abin da ke cikin waɗancan akwai a cikin Alƙur'ani, kuma ƙari ma akwai abubuwan da ke Ƙur'ani wanda babu waɗancan. Ashe a Alƙur'ani ya zama shine jami'i, ya zama shine abin da ya tare mana shari'ar Allah ga baki ɗayanta tun daga Annabi Adamu ila nafhi fi suri. Babu wani abu da ɗan adam zai buƙace shi wanda babu shi a Ƙur'ani, babu. So wannan ya sanya labudda idan al'umma za su dawo su yi riko da Alƙur'ani, to babu abin da za su rasa. Hasali ma rishin riko da Alƙur'ani shi yake sanyawa ana rasa wasu ababe. Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammadu shi ba kamar yadda ya saukar da Attaura da wasu littattafai ba, ya saukar da su jumlatan wahida, ba haka ba. Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ne a yanki yanki, munajjaman ko wa qur'anan faraqnahu litaqra'uhu 'ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Allah tabaraka wa ta'ala ce Qur'ani ne wanda muka rarraba maka shi, muka saukar da shi zuwa wani lokaci muna ciccirawa. A To wannan ya sauka a muddar shekara 23, wato muddar annabta da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya fara sauka da ayar a Ikra, kamar yadda dukkan ruwayoyi suka haɗu akan cewa wannan babu wani saɓani, shine abin da ya fara sauka daga cikin Alƙur'ani, Ikra. Wannan surar da ta sauka, wato idan muka kalli abin da Alƙur'ani ya fara zo mana da shi, shine ayi karatu, ayi karatu. Ashe babu wani dalili da mutum musulmi zai zo ya zauna bai yi karatu ba. Annabi alaihi salatu wassalam ummiyi ne, baya rubutu, baya karatu. Ummiyi, wannan sufar idan ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka sufanta da ita ba, to duk wanda aka sufanta da ita na kasu ne a wurin shi. Amma a wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kamala ce. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya rubutu, baya karatu? Amma abun mamaki, sai ya zo da wani littafi wanda duk ƙwarewar mai rubutu ba zai iya rubuta kaman shi ba, sannan duk ƙwarewar mai karatu ba zai iya ya haɗa da abun da wanda Alƙur'anin ya haɗa ba. Abun mamaki, sai ya zamana tun daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila yawmul qiyamati, wannan wanda baya rubutu baya karatun ne shine Annabi Muhammadu. To daga bayan shi ila yawmul qiyamati, duk mutumin da kaji an ce ala gafarta malam, ya yarda ya amsa, to wai wani dan abu ne kaɗan ya haddace daga maganganun Annabi Muhammadu ya fahimta. Daga nan shikenan. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama ba wai maganar shi ba, maganar ilimi yake ba, shi yanzu shine ya zama magwajin ilimi. Yawan fahimtar ka da maganganun shi, yawan abin da ka haddace daga maganganun shi, girman malantarka. Alƙur'anin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mu kalli wani abun mamaki. Wannan alƙur'anin ya ƙunshi kundi na addini duk gabaki ɗaya. Duk abin da kake buƙata na addini akwai shi a cikin alƙur'ani. In ka aje alƙur'ani, to addinin ka zai mutu, dan ba za ka samu wani abu na hukunci ba wanda yake wajen ƙur'ani, babu. Alƙur'anin nan duk abin da ya shafi harkar mu'amala akwai shi a cikin harkar mu'amala. Komai da kake buƙata na mu'amala, zamantakewa ta ɗan adam, ya zai samu taɗawur, da hanyoyi ne zai samu ya samu ci gaba, wani hanyoyi ne wanda in ya bi su zai koma baya, ya tattalin arziki yake, ya ake zaɓen shugabanni, komai na mu'amalar rayuwa akwai shi a cikin Alƙur'ani. To abin da zaka lura, idan muka ɗauki yadda duniya take yanzu, kowace ƙasa zaka ji an ce tana da kundin tsarin mulki. Wannan kundin tsarin mulkin baya magana addinan mutane, kawai rayuwar su ke dubawa. Abin da zai baka mamaki, masana ne ake haɗawa su zo su samu wuri su zauna, misali a Najeriya, su yi kundin tsarin mulki wanda wannan kundin tsarin mulkin suna so su ɗora rayuwar ɗan adam akan yadda zai tafi daidai. Masana su ɓata lokaci su yi ta rubutu, su yi ta rubutu, su yi ta rubutu, sai sun ƙare kaf. Ba za a shekara 10 ba sai ka ji wata mas'ala ta taso, a duba kundin tsarin mulkin a rasa wani tanadi aka mata, babu. So da haka zuwa wani lokaci sai a ce to wannan masana akwai buƙatar sun yi ƙoƙari, amma wasu masana bayan su su zo su sake duba kundin tsarin mulkin nan su sake gyara shi. Sai a ce an mai gyara. Abinda masanan nan suka taru, kasan duk abin da aka ce an wa gyara to ya kasa ne a wani wuri. Abinda zai baka mamaki, duk gyaran da aka mai ya inganta yayi kyau kundin Najeriya, in ka ɗauke shi ka kai shi Nijar, sai ka iske bai yi daidai ɗabi'un mutanensu ba. In ka ɗauko na Nijar ka kai shi Kamaru, sai ka iske bai yi daidai da nasu ba. Ka ɗauki na Kamaru ka kai Ghana, sai ka iske bai daidai da nasu ba. Kuma dukkan su masana ne. Sai zama na kowace ƙasa, kowace al'umma su suke zama su kalli al'umma sai su yi kundin tsarin mulki daidai da wannan al'ummar. Amma ba zai kai shekara 10 ko 20 ba sai an ce babu kaza a ciki, a zo a gyara, a sake dubawa a gyara. Alƙur'ani fa, Alƙur'ani guda ɗaya ne, ta littafi ɗaya ne. Ya zo ta hannun mutum ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba jama'an shi ba Larabawa. Kar ka yi maganar garin shi ko ƙasar shi ko jihar shi. A'a, ƙabilar shi ma ta Laraba ba su ba, duniya duka. Duniya duka.
Duk garin da ka kai Ƙur'ani ka aje, sai ka ga ya daidai da mutanen garin. Sannan shekara 1400 yanzu da wani abu da fara saukan Alƙur'ani, dan zai kai da 464 yanzu da fara saukan Alƙur'ani. Dan muka ɗauki 41 na hijira, muka ɗore 13 a baya, zai zama da 54, 1454 da fara saukan Alƙur'ani zuwa yau. Amma har yau ba a taɓa zama aka ce Ƙur'anin nan ya kamata a gyara dokokin shi kaza ba don su yi daidai da zamani. Sai dai ma in jama'ar zamanin ne suka lalace, a ce ya kamata su gyara su dawo daidai da dokokin Alƙur'ani don su zauna lafiya. Duk inda kaga an samu tashin hankali, an sauka koyar Alƙur'ani ne. Duk inda kaga an samu wata musiba, an sauka koyar Alƙur'ani. Ko me ka gani na tayar da hankali, saukar Alƙur'ani aka saki. Idan ya zamana haka, yanzu bai kamata mu al'ummar musulmi mu hankalta ba, mu san cewa Allah ya mana gata, ba sai mun wahalar da kanmu cikin ƙirƙirar wani kundi ba daban? Ba buƙatar wannan. Ya kamata lokutan da za mu ware na tunani da fikira akan ƙirƙirar wani kundi da ɗan adam zai rayu, mu yi amfani da wannan lokutan cikin yin wani abin daban. Amma dai wannan Allah ya riga ya mana shi tuni, ya tsara mana shi tuni. Zamani ya tafi, Alƙur'ani yanzu mafi yawa riƙewa muke muna karantawa, amma hukuncin duk babu. To, Alƙur'ani ya sha mana alƙawurra wurare da yawa cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alƙawari duk lokacin da aka haɗu tsakanin muminai da kafirai aka yi wani niza'i, nasara tana tare da muminai. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce alƙawari ne a kanmu, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, alƙawari ne na cewa za mu taimaki musulmi. Amma me yake faruwa yanzu? Ƙasashen da ba na musulmi ba sun yi sai ɗara akan ƙasashen musulmi ta kowace fuska. Mutanen da ba musulmi ba sun yi sai ɗara akan musulmi ta kowace fuska. Mu kalli ƙasashen mu, kar mu kalli ƙasashen kafiran. Ƙasashen mu zaka iske haƙƙin musulmi, mu a ƙasashen mu na musulmi nake magana, haƙƙin musulmi abu ne mai sauƙi a taka shi ba damuwa. Mu gwamnatocin mu musulmai su za su taka haƙƙin musulmi ba damuwa, amma ba su isa su taka haƙƙin wanda ba musulmi ba ko da mutum ɗaya. Za a zo a samu musulmi akan wata matsala a ƙasashe da yawa ana ta yi, ana kashe su kamar kiyashi, amma ba za a iya a kashe rubu'i rubu'in kai ushairul ushirin wannan musulman da ake kashewa, ba isa a kashe waɗanda ba musulmai ba haka a zauna lafiya. Saboda me? Wai kamar duniyan tana so ta faɗa mana duniyan ta waɗanda ba musulmi ba ne, ku musulmai ku ne bayi a ciki, saboda haka dan an kashe ku ba a kai komai ba kamar an kashe dabbobi. Hatta a ƙasashen mu na musulmi, kar ka yi maganar ƙasashen da ba na musulmi ba, dokoki kullun na kafirai ne suke ƙara hawa sama akan na musulmi. To mu tambayi kanmu mai dalili. Allah Tabaraka wa Ta'ala ne yayi mana alƙawari bai cika ba, ko kuma mu mu kalli kanmu akwai wani sharɗi da muka yadda? Saboda a ƙa'ida iza zala shartu zalal mashru. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki sahabbai, mu ji mu tuna da kyau lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki sahabbai, ya ba su nasara akan kafirai, suka yada addinin musulunci har ya zo inda ya zo, ba su da yawa, ba su da tanadi. Dukkanmu mun san kissar yaƙin Uhud, ba yaƙin Badar. Mutum 310 sha wani abu, ko 13 ko 14 ko 15, bisa bambance-bambancen riwayoyin da suka zo. Kafiri mutum 1000. Kaga in ana maganar yawa, linki ukun musulmai ne su kafiran hamma da ɗoriya. In ana maganar makami, babu makami tsakanin takobi a cikin musulmai da ta kai takobi 10, babu a wannan yaƙin. Babu doki wanda ya kai guda 10 a wannan yaƙin, babu. Babu. Haka aka zo a ƙasa. Mutane sai dai 'yan gorori a hannu, amma kafirai kowanne da shirin yaƙi ya zo da makami da dawaki. Amma da aka haɗu, sai gashi waɗannan musulman da ba su da yawa, ba su da tanadi, sun kashe kafiran nan masu yawa masu tanadi, har sun samu ikon kama wasu a hannu a matsayin bayi. Daga nan aka yi ta tafiya, duk inda musulmi suka sa kai sai su samu nasara. In suka sa kai sai su samu nasara. Muna nan sai muka ji labari bayan an yi Badar an ƙare, sai aka yi Uhudu. Sai aka ce ai a Uhudu al'ummar musulmi ba su ji daɗi ba. Al'ummar musulmi an kashe mana mutum 70, a wasu maganganun ruwayoyin ma har 70 da wani abu. To idan muka kalla Sai mu tambayi kanmu, me ya sanya a Uhudu ake cewa musulmi sun samu hazima? Ina so mu bi a hankali don ƙila wannan ƙisoshin za su dawo mana da tunaninmu mu al'ummar musulmi. Mu san daga ina matsalar take. Me ya jawo wannan? Abin da ya jawo aka samu hazima a Uhudu. A duk yaƙoƙin da aka tafi, duk abin da annabi ya shata ya ce kaza za a yi, to kazan ne ake yi, ba a saba mar. Amma a Uhudu sai aka saba. Ya ce ga yanda za a yi a kan waɗannan maharba da ya ce aji mutum 50 a bayan dutse ko, ya ce ku tsare mana nan, ko mi ya faru, ko kun ga mun ci nasara ko ya aka yi, kar ku bar nan sai in ni na ce ku bar gurin. Ku aikin ku daga bidayar yaƙin har zuwa nihayar shi a nan kawai na aje ku, kar wani ya motsa. Mutum 50. Haka ya faru, amma da aka yi yaƙi musulmi suka samu nasara a karan farko, bugawar farko, wannan mutum 50 da annabi ya aje ya ce kar su motsa, sai suka motsa. Jagoransu ya ce kar ku tafi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce komai ya faru kar ku bar wurin. Suka ce to me za mu tsaya mu yaƙi ya ƙare, gashi ta ana kwasan ganima, sai suka ruga wasansu. Wannan abin da ya faru nan ne nukuɗar da ta jawo musulmi karaya. Menene darasin da ke cikin nan? Darasin da ke cikin nan shine ana samun nasara ne da bin annabi Muhammadu. Matuƙar za a ɗauki umarnin Allah da umarnin manzo Allah aje a gefe, to kar ka yi tunanin nasara. Dan gashi ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabbai, amma da suka saba, Allah tabaraka ta'ala ya kawo hazima a cikin musulmi. Dan me? Dan a faɗa maka ranar da annabi baya cikin jama'an musulmi ma fa shine min babi aula, ran da kuka bar shari'ar Allah to lalle za ku samu hazima. To idan muka fahimci wannan dalilin da wannan kissar, to za mu fahimci cewa duk nasarar da sahabbai suka samu sun same ta ne saboda riƙon da suka yi wa Alƙur'ani. Ba su da ilimin handasa, ba su da ilimin ƙere-ƙere, ba su da kowane fannoni na ilimi banda wannan Alƙur'ani. Kuma ba fa dukkan su ne ma suka haddace shi ba, wasunsu ne suka haddace shi. Dukkanmu muna da labari lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi wafati, mahaddata Alqur'ani a wasu ruwayoyi ana cewa mutum tara ne ma kwata-kwata, sai bayan wafatin shi ne aka yi ta haddacewa, saboda kafin wafatin shi haddan tana yin wahala, sai ka haddace guri kaza, sai gobe a dawo a ce to an ƙara aya ko ayoyi sun zo an sanya su a sura kaza tsakanin wuri da kaza da wuri kaza. So da haka ba kowa yake samu ya sake dawowa ya haɗe shi ba. Waɗanda suka haddace Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi a zamanin manzo Allah ba su ce mutum tara ba, amma bayan wucewar shi tun da Qur'anin ya ƙare sai aka mai da himma cikin haddan Alqur'ani, aka yi ta haddace, aka yi ta haddacewa. Amma duk da ba duka suka haddace ba, amma suka yi riƙa samun nasara da rikonsu da Alqur'ani. Dan me? Saboda iya abin da suka sani suna aiki da abin da suka sani shine kawai. To mu da mu kalli kanmu yanzu, da za mu ɗauko Alƙur'ani mu ajiye a gaba, mu zaƙulo siffofin musulmi wanda Alƙur'ani ya faɗa da siffofin mumine wanda Alƙur'ani ya faɗa, duk sai mu rubuta, sai mu zo bakin titi mu zauna inda mutane suke taruwa, sai mu ce za mu fidda musulmi da mumini mu musu shaida da wannan abin da ke cikin ƙur'anin nan, sai wanda ya haɗa sufofin nan za mu ce ga musulmi ga mumini. A'a, ‘yan kaɗan za a samu. Izan ashe wancan hadisin na manzo Allah, sayati zamanun la yabqa min al-islami illa ismuhu, amma ba ayyukan. Zamani zai zo wanda musulunci sunan kawai zai rage, ayyukan na musulmi sun yi rauni. Wala min al-qur'ani illa rasmuhu, zamani zai zo alƙur'anin zai zama takardun da aka rubuta shi kawai ake riƙewa, amma aiki da ƙur'anin ya yi rauni. To wannan zamanin, wallahi idan muka kalli wannan da kyau, za mu fahimci dukkan wani ƙasƙanci da al'ummar musulmi suke fuskanta a faɗin duniya ba komi ba ne aji alƙur'anin ne da ƙaddamar da wani alƙur'ani a gaba. Matuƙar za ka aji alƙur'ani ka ɗauko wani alƙur'ani ka ɗora a gaba, to haƙiƙa wannan al'umma ba wata nasara da za ta samu. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu zuwa ga alƙur'ani da aiki da alƙur'ani. Zantuttuka sun yi yawa sosai, ko yaushe ka ɗaga rediyoyi, ka ɗaga talabijin, ka kama wayoyin mutane, karatun alƙur'ani, Tsakanin ƙira'ar shi da fassarar shi da wa'azozi, haka nan ne, alhamdulillah. Amma shin ya aikin yake? Yanzu buƙatuwarmu zuwa ga aiki ne. So da muna kira ga al'ummar musulmi, wani abu da yake ɗan yin wahala shine idan muka kira, aka yi ta kira, misali aka ce ana kiran mu mu musulmai mu zo mu gyara, kowa tunanin shi da yake, kai malam, duniyar nan fa ta yi nisa, ya za a yi abubuwa su gyaru? Ai kowa ya riga ya lalace. A'a, ai Alqur'ani ya gaya mana, lazina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kowa yayi ta kanshi, kowa yayi ta kanshi. Wanda ya bata ba zai cutar da kai da komai ba idan ka shiryu. Kuma ita shiryan nan mutum ɗaya ne yake yin ta, mutum ɗaya ne ake buƙatar shiryuwar shi. In na ce mutum ɗaya, shi ne kowanne a kan kanshi individual ya shiryu. Ni misali in yi ƙoƙari duk umarnin Allah bakin abin da zan iya, da hana-hanan Allah in guje su, in yi itikadi cewa ba ni da wani abu da zan bi in ba zancen Allah da zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni akan kaina. Kai ma sai ka ce to wannan ƙudurin naka haka kai ma za ka yi. Shikenan, ni na yi, kai ma kai, wancan ma sai ce to ni ma zan yi, wancan ma sai ce to ni ma zan yi, duniya duk ta gyaru. Amma matuƙar misali zan ce ai abin da yasa ni ba zan yi ba saboda na ga kai ba kai ba, to kai ma fa sai ka ce abin da yasa ba za ka yi ba saboda ka ga ni ban yi ba. Shikenan, sai mu ta zama a lalace. Amma in ɗauki duniya kamar ba kowa sai ni kaɗai, ni in gyara kaina, kowa ya ɗauki duniya kamar ba kowa sai shi kaɗai ya gyara kanshi, mu gani idan ba mu gyaru da haka ba. Saboda ka labudda mu yi ƙoƙari mu nemi gyara akan kanmu. A yanda sahabbai ɗin nan suka riƙe Alƙur'ani, to mu tabbata ba abin da zai inganta rayuwarmu ya dawo da izzarmu da mutuncinmu da darajarmu ta al'ummar musulmi idan ba riƙo da Alƙur'ani ba. Alƙur'ani tun farkon saukar shi Allah ya mana alƙawurra, kuma ya nuna mu duniya cewa wannan alƙawarin fa ya cika shi. Dan me? Shi duk abin dan ka sani shi Alƙur'ani la ya ce batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk wani abu na batil, abin da ba daidai ba, ba za ka samu Qur'ani ba gaba da bayan shi. Menene gaba da bayan shi? Kafin saukar Alƙur'ani, daga lokacin da Qur'ani ya sauka, sai ya riƙa ba mu labari daga yanzu saukar shi yayi baya tun farkon halittar duniya. Qur'ani sai dai ba mu labari duk abin da ya wuce kafin mu zo, Qur'ani sai dai ba mu labarin an yi shi. To la yatihil batil min bayni yadayhi, wannan abin da ya ba da labari in ka bi ba za ka iske abin da ba haka nan ba. Duk abin da Qur'ani ya ba da labari na abin da ya wuce, za ka iske shi yadda Qur'ani ya ba da, bai canja ba. Sannan daga inda Qur'ani ya sauka ya ci gaba da ba mu labarin abubuwan da za su faru da wanda suke faruwa a lokacin a hadir, fil waqtil hadir, da abin da zai biyo baya har zuwa tashin kiyama, har bayan tashin kiyama, har a gama hisabi, yan aljanna su shiga aljanna, yan wuta su shiga wuta, me za a faɗa a aljanna, me za a faɗa a wuta, duk sai da ya faɗa mana. To ana faɗa mana cewa duk abin da ya ba mu labari a baya, in muka bi za mu iske haka yake, ba canji ko kaɗan. Abin da ya ba mu labari kuma zai faru nan gaba, ba abin da zai canzu, yadda ya faɗa haka zai faru. Ashe tun da Ƙur'ani ya ba mu labari ya yi alkawarin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai taimaki muminai, kawai wannan sifar ta imanin muka rasa, shi ya sanya muka rasa taimakon kawai. Amma da za mu sufunci da wannan imanin, sifar ta imani, shikenan da mun samu taimakon na Allah Tabaraka wa Ta'ala. So saboda haka a yanzu misali Allah Tabaraka wa Ta'ala tun farkon saukar Alƙur'ani, a Jibrilu yakan saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, yana faɗa, annabi yana gaggawa, suna faɗa kusan tare wai dan gudun kar wani abu ya kubce masa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, ko inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayanahu. Cewa ka daina gaggauta harshenka ya Rasulullah dan gaggawar cewa sai ka riƙe Alƙur'ani, la tuharrik bihi lisanaka lita'jal bihi. Yawan karya harshen, motsa harshenka da kake kana bin karatun Jibrilu dan gaggawa kar wani abu ya kubce maka, kar ka damu. Abinda muke so kawai idan mun karanta maka fatabi qur'anahu, ka bi abin da aka karanta man, kar ka damu. Amma tara Alƙur'ani da kiyaye shi mu mun ɗauka, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Tare shi Da kiyaye shi a ta karantawa, Allah ce wannan na ɗauka. Allah bai ɗora wani daga cikin al'umma Annabi Muhammadu bai kiyaye mai Qur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani, mu za mu kiyaye abu mutum mu kalla mu gani. Da ke Allah ya yi wannan alƙawarin tun daga wancan zamanin har zuwa yau, duk mutumin da ya rubuta Alƙur'ani ko wasali ɗaya canza, zaka ji an ce wannan Qur'anin aji shi gefe, akwai kuskure, ko kuma a gyara wannan ɓannar. Har yau wasali bai canji ba daga yanda yake tun wancan zamanin har zuwa yau, balle harafi, balle aya a cire ko a ƙara ko a canza, babu. Har yau Allah ya alƙawari. Me alƙawarin muka gani da ke Allah ya alƙawari? Wannan alƙawari ne zalla, babu sharɗi. Me muka gani a cikin shi? Gashi a aikace. Allah ya ce mu muka yi alƙawarin jam'ahu wa qur'anahu, da yawan karanta shi. Shi ya sanya yanzu duk duniya kaf babu littafin da ake karantawa kamar alƙur'ani, babu. Babu kowane irin littafi a duniya, ba littafin da ake karanta kamar alƙur'ani. Kuma babu wata saha guda ɗaya da ake isar da saƙo da ita wanda ba a karanta alƙur'ani a cikinta, babu. Allah ya yi alƙawari kuma ya cika. Sai ce summa inna alaina bayanahu, bayanin alƙur'anin ma a wa mutane bayanin shi mun ɗauka. Shi yasa duk duniya ba littafin da ake fassarawa da kowane irin yare kuma a fassara a tisa, a fassara a tisa kamar alƙur'ani, babu. Izan idan muka kalli wannan, ashe alƙawarin duk da alƙur'ani ya mana haka yake sabiti tabbatacce. To duk ranar da muka ga ƙur'ani ya yi mana alƙawarin wani abu, sai ya ɗaure wannan alƙawarin da wani sharaɗi. To in ka ga wannan abun bai yi ba, sharaɗin ne ya kuɓuce. So da haka Allah ya ce zai taimaki muminai, kuma amma gashi muna shan wahala a hannun kafirai. To mu dawo mu caji imanin mu, sufofin da ake buƙata a wurin mu ba su cika ba. Wannan ne ya sanya a muke shan wannan wahala a hannun kafirai. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu zuwa ga hanyar imani, ya dawo da mu zuwa ga sifantuwa da sufofin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dawo da mu zuwa ga riko da wannan alqur'ani irin riƙon da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama suka yi masa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya haɗa kan al'ummar musulmi. Yawan damuwa na saɓani tsakanin musulmi yana da hannu cikin halin da muka samu kanmu a ciki, kuma wannan saɓanin mu ɗauke shi tun lokacin da ya faru a can baya, a can magabatanmu, to bai taɓa zowa da wani abu ba sai raunatar da al'umma. So amma a wancan lokacin da ke saɓaninsu a cikin dalili suke yi, ko da muna ganin kamar zamanin sahabbai an samu saɓani, amma saɓaninsu a cikin dalili ne ba akan buƙatunsu na duniya ba, wanda mu kuma mafi yawa zaka iske saɓanin mu cikin lamarin duniya ne, shi sa kullum muke ƙara rauni. Amma su wancan lokacin sun samu saɓani, amma a haka in aka ce za a aikin addini kuma tare suke yi. A yanzu kuma wai saboda saɓanin mu ma lamarin addini ne muke rabawa. Mu kalli saɓanin waɗancan na sahabban, saɓaninsu akan dalili suke yi, akan gaskiya, akan hujja. Muku saɓanin mu akan son zuciya, shi ya sanya saɓanin mu yake iya hana mu aikin addini, amma nasu baya hana su aikin addini. So da haka muna da buƙatuwa lallai mu dawo mu haɗa kai mu al'ummar musulmi. Abin da ya haɗa mu, mu yi aiki tare, addini kawai ya haɗa mu. Abin da ya raba mu a wata fahimta, ka riƙe fahimta ka tunda ba wahayi ba ne Allah ya maka akan fahimtar ka cewa ita ce daidai. Ni ma ka bar na fahimta ta tunda ba wahayi ba ne Allah ya mai ce fahimta ta ita ce daidai. Hasali ma ina kyautata zato akan fahimta ta, dan ba haka nan na kawo ta ba, tana bayan wani nassi ne, wani nassi ne nawa wannan fahimtar, ashe ba ra'ayi ba ne. In kai ma kana da wani nassi da ka dogara da shi kamar wannan fahimtar, shikenan. A jiya ban san a wani karatu ba ne, a wannan karatun ne tafsiri na ka misalin ashabi kan nujumi bi ayyi muktadaytum ihtadaytum na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah dukkan su suna wa nassi fahimtoci daban-daban, kuma annabi ya karara su akan wannan fahimtocin. So da haka dai wannan a taƙaice yau ma kamar da na faɗa jiya zan yi muqaddima akan tafsiri, yau kuma na yi muqaddima akan alqur'ani da kuma muhimmancin riƙewar mu da alqur'ani, wanda insha Allah gobe da Allah ya kai mu kai tsaye za mu shiga cikin fassaran alkur'ani din bakin gwargwadon abin da muka fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana a cikin wannan wata mai alhurma, ya sanya mu cikin waɗanda zai yanta albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli al'ummar duniya da ludufin shi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, mana kallo na ludufi. Halin da al'umma suke cikin kunci, Allah ka yaye mana bijahi sirna rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.